Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Fa'idoji wanda za mu baku wanda za su inganta rayuwar jikinku da gaɓoɓin jikinku da cikunanku da fatar jikunanku. Wata fa'ida ce ga ta nan a cikin gidanku, shi yasa aka ce magani a gonar yaro sai dai rashin sani. Shinkafa, shinkafa wannan ta dafawa wadda ake ci da mai da yaji ko ai dafa duka ko ai da miya, to ga fa'idarta a jikin ɗan adam, amma ba shinkafar ba, ruwan shinkafan. Fa'ida ce ta ruwan shinkafa ga jikin ɗan adam. Masana ne suna nan suna zakule-zakule, suna bincike ta yadda za a inganta rayuwa, a gyara jiki domin samun lafiya, kuma suna faɗa fi sabilillahi, suna ba mu fi sabilillahi, mu kuma za mu ba ku fi sabilillahi. Allah ya datar da mu. Suna na Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda shiri ne da yake jaddada a karfafawa da kuma abin da ya shafi zamantakewa na rayuwa da addini da kuma lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora ba don halin mu ba. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya kare mu da dukkanin sharri na nesa da na kusa. Allah muna roƙonka ka kare wannan al'umma da dukkanin wani sharri na nesa da na kusa. Allah, duk abin da zai zamanto alkhairi ne ga wannan al'umma a rayuwarta duniya da lahira, Allah ka tabbatar mana. Duk abin da zai zamanto ba alkhairi ba ne a kan wannan al'umma ta Annabi Muhammad, Allah ka wanye mana, ka yafe mana, ka gyara halayenmu. Shinkafa kowace iri, ko ta gida ko ta waje, za ku iya amfani da ita domin magance lalura da rigakafi a jikinku. Ababe wanda za su inganta ginin jiki. Idan ya zamanto ita shinkafar cin kanta, ita kanta a cita tana da wasu abubuwa, to ga wani abu kuma da ya fito daga cikinta wanda shi kuma zai taimaka ma garkuwar jiki. Iko sai lillahi. Shinkafa idan aka ɗauko ta aka wanke ta, aƙalla a yi mata wanki biyu kyawawa, ba da ruwan zafi ba, da ruwan sanyi. Da ruwan sanyi. Idan aka wanke ta, ya danganta kofi ɗaya za ki dafa. Ana yi ne daidai buƙatun da ya taso akan abubuwan da za mu faɗa yana magani. Daidai buƙatun da ya taso. Za ku ji buƙatun, ga su zan karanta su. Ga suna a rubuce, zan karanta muku. Idan aka wanke ta da ruwan sanyi, idan gwangwani ne buƙatar ta taso, gwangwani za a tafasa. Kofi ne, kofi za a tafasa. Cikin hannu ne, ya danganta. Idan aka wanke ta da ruwan sanyi, sai a samu mazubi mai kyau, sai a zuba shinkafa. Idan aka zuba shinkafa, idan gwangwani ne, ku saurare ni da kyau. Idan gwangwani aka zuba, to za a zuba babban kofi guda biyu na ruwa. Idan gwangwani ne. In tafin hannu ne, za a zuba kofi 1.5 na ruwa. Idan kuma kofi ne, za a zuba, wato in kofi rabin tiya kenan, rabin mudu kenan, za a zuba lita 2 na ruwa. Ku ji ni da kyau. Idan aka zuba, za a tafasa. Shinkafar nan sai ta tafasa. Idan ta tafasa sau ɗaya, a ƙara barinta ta ƙara juyawa sau biyu. Tafasa biyu za ta yi. Ina ga za ta dahu lubus insha Allahu. To idan aka zo shinkafar, a ɗiba a ba yara su ci da mai da yaji ko a san da yadda za da ita. Mu ruwan muke magana a kai. Wannan ruwa da aka tafasa ta shi muke magana a kai. Idan kana fama da wa'annan lalurorin ko kana jin yanayinsu a jikinka, to a tafasa maka ruwan shinkafa ko ke ki tafasa ruwan shinkafa, ku yi amfani da shi, ku ga abin da zai faru in Allah ya yarda. Na farko, ruwan shinkafa yana magance gudawa ta yara da ta manya. Shan ruwan shinkafan nan da aka tafasa yana magance gudawa ta yara da ta manya. Ruwan shinkafa ga masu zafin jiki ko.
Ko typhoid ne ko malaria ne ko mai, amma zafi jikin ya ta zafi, a sha ruwan shinkafa. Kana shan shi, ka sha shi na kwana 5 ko 6, zai magance wannan zafin jikin da zaka ji kana, wanda in kuka gaisa da mutum zaka ji wani hannun shi kamar ya taɓa garwashi. Ruwan shinkafa, rashin kuzari da gajiya idan aka yi aiki ko kuma rashin ƙarfin jiki. Idan kuna shan ruwan shinkafa zai ƙara maka ƙarfin jiki da kuzari a jikinka. Za ka ji kuzari da ƙarfin jiki. Duk wani mutuwar jiki da kake ji za ka je ka daina. Shan ruwan shinkafa yana maganin bayan gida mai tauri wanda basir ya riga ya masa illa, ya ƙi shan kuma maganin basir. Sannan wani kuma ba basir ɗin ba ne, a'a, maybe abubuwan da yake amfani da su na ci a irin inda mutum yake, duk inda mutum yake shi yake amfani da abin da yake amfani da shi. So idan ya zamanto abin da kake ci mai tauri ne wanda ruwa bai tsatsa shi kuma bai narkewa, to sha ruwan shinkafa. Za ka yi bayan gida insha Allahu daidai yadda ake yi. Ruwan shinkafa yana magance tashin zuciya. Ka ji zuciyarka na tashi, ko ka ci wani abu ko baka ci ba, za ka ji zuciyarka tana tashi. Tafasa ruwan shinkafa ka sha fi sabilillahi aka baka. Kai na kwana 3, za ka ga abin da zuciyarka za ta kasance a ciki insha Allahu. Shi ruwan shinkafa yakan wanke dattin ciki da rashin jin daɗin ciki. Kaga ciki yana ta kumburi ko kuma yana ta baka jin daɗin cikinka. Haka nan ko kuma in ka ci wani abu, a dafa sama ruwan shinkafa. Za ka ba mu labari cikin yarda Allah. Abin da za mu tsaya a kai na ƙarshe, ba wai don sun ƙare ba, muna son ku yi amfani da shi ɗaya bayan ɗaya. Yana maganin bushewar fata. Mutumin da yake samun bushewar fata ko take samun bushewar fata, ta riƙa shan ruwan shinkafa. Ruwan shinkafa tafasasshe. Ta yi sati ɗaya tana shan ruwan shinkafa. Idan ta yi haka ta ƙara yi, saboda kana sha kana ganin sakamako. To ya za a sha ruwan shinkafa? An faɗi dai quantity da yadda za a yi. To, me ma'aunin shan shi? Ma'aunin shan ruwan shinkafa shine idan ka dafa aka tafasa aka juya ruwan, ƙaramin kofi, ƙaramin kofi da nake gaya muku, ƙaramin kofi, ƙaramin kofi haka, to shine za a yi amfani da shi na ruwan shinkafa. So ɗaya a rana. So ɗaya a rana. Insha Allahu Rabbi, in dai wa'annan matsalolin suke damun ka ne, ka yi amfani da ruwan shinkafa wannan kofin, ƙaramin kofi. Za ka ga abin da zai kasance cikin yarda Allah. Muna fatar idan an gwada kuma aka ga yayi, a sanar da wasu masu gwada. Allah ya muku albarka duk inda kuke, ya yi mana albarka, ya sa mu gama da duniya lafiya. Ina muku fatan alkhairi, ma'assalam.